Ya yi asirin kuɗi da ɗanmu na fari ba tare da sani na ba. Story time. Shekara na 13 kenan da aure da mijina. Yana da kuɗi sosai wanda ni ma karan kaina ban san adadin su ba, ko in ce shi ma karan kanshi bai san adadin shi ba. Ko da na aure shi ba wai yana da wani kuɗi ne sosai ba, sai dai a kira shi da rufin asiri, kuma a gidan haya ma muke zaune. Ko motan hawa ba shi da shi a wannan lokacin. Da na haihu ɗana na fari, da shi da mahaifiyansa, kar ku ga kalan farin cikin da suke yi. Ban kawo komai ba a lokacin domin na yi tunanin irin dai gashi jikanta na fari ne, shi ma ɗan shi na fari, kun ga ai dole su yi farin ciki. Ana haka yaron nan ba a yi 40 ba, kawai rana ɗaya na tashi da safe na gan shi a sanƙare, yaro ya riga da ya mutu ba tare da rashin lafiya ko wani abu ba. Na yi tunanin mutuwan nan daga Allah ne, na yi kuka, sannan mahaifiyar mijina ta ce na daina kuka, ba a yi wa yaro kuka, irin dai ta yi ta bani baki, sannan aka shirya shi aka ɗauke shi aka tafi da shi. Da yake ba gidanmu na kanmu ba ne, shi yasa ban yi tunanin a binne shi a gidan ba, don haka ban damu ba. Ashe ashe asirin kuɗi suka yi da ɗan nan nawa ba tare da sani na ba. Ko da wannan ɗan nawa ya mutu, ban shekara ba na sake haihuwar wata yarinyar na mace, shi ma aka yi shagali, amma fa bayan rasuwan ɗan nan nawa ba a shekara ba, kar ku so ku ga yadda arziki ya buɗu wa mijina. Kowa na farin cikin irin yadda arziki ya zo mishi a lokaci ɗaya. Duk da wani lokaci nakan yi kwankwanton arzikin nashi, amma wani lokaci sai in brushing nashi kawai in fita da abun a raina, domin ban kawo komai ko zargi a raina ba. Mun ci gaba da zama a gidanmu nan na haya dai da muke ciki. Har ya zo ya yi tanƙamemen gida a garin Abuja a Maitama, sannan muka koma garin Abuja da zama. Dama muna ta wajen garin Abuja ne ba cikin gari ba, amma yanzu da yayi wannan gidan muka koma cikin gari. A birthday na da ya zagayo kuwa ya min kyautan gida a nan Asokoro, sannan ya haɗa min da dalleliyan mota, ya ce saboda na aihu ne. Duk a tunanina dai arziki ne ya zo mishi. Ni ban kawo komai a raina ba. Mahaifiyan shi dama tare da mu take zama da sauran 'yan uwan shi. Su ma kuma ga kuɗi, amma bai yi mata gidanta daban ba. Ya ce ya fi son mahaifiyan shi ta zauna kusa da shi. Sauran 'yan uwan shi mata kuwa duk suna da aure. Don haka suna zuwa ne kawai, sai dai su zo ziyara su tafi ko kuma su kawo yaran su hutu. A cikin shekara 5 na haifi yara guda biyu, sannan kuma daga nan ya ce min aihuwan ya isa haka saboda yana so ya ba wa yaran shi rayuwa ne mai inganci, don haka baya son ya tara yara da yawa. Ya so mu je a juya mahaifana, amma na nuna mishi ban yarda ba, what if wani abun ya faru da yaran? Mahaifiyan shi ta ji mu muna hayaniyan abun, ta shiga tsakani ta kau da maganan a je a juya mun mahaifa. Muna nan muna nan sai ga wani cikin ya ɓillo. Da shi da mahaifiyan shi sun so na zubar da wannan cikin, amma na nuna ni ba zan iya zubar da ciki da akwai uban shi ba. Haka ya haƙura har na sake haifan wani ɗa namiji. Kun ga yanzu ɗana namiji mata biyu kenan nake da su. Mun ci gaba da zama. Muna zaune ne kawai wata rana ban san ya aka yi ya aka yi ba, ina ɗaki na na tashi da daddare ban ga mijina ba. Da ban gan shi ba, irin abun ya bani mamaki, domin a kowane dare nakan yi bacci ne kamar wanda ta mutu, ban san me yasa ba. Muna da 'yan aiki a gidan, sai na fara tunanin ko ya fara irin halin su na maza ne, biye-biyen mata, irin ya dinga bin mun 'yan aiki ɗaki ɗaki. Amma dai ina dai ta kwankwanton abun. Ranar still na tashi ban gan shi ba, sai na tashi na ce bari in je ni in je in duba ina ya shiga. Na duba bayi baya nan, na duba sauran ɗakunan baya nan, irin ɗakin mu da yake available na baƙi ɗin nan. Duk na duba ban gan shi a ciki ba. Na gangara ƙasa domin mahaifiyan shi ɗakin ta yana nan a ƙasa ne, sabida ta ce ba ta son ɗaki a hawan sama saboda ba za ta iya hawa jigilan haurawa sama ta sauka ba, kun san ta manyanta, don haka ban kawo komai a raina ba. Zuwa na kusa da ɗakin mahaifiyan shi ne na fara jin wasu maganganu. Farko na fara tunanin meye ne uwar shi da shi suke faɗa da daddaren nan wanda ba za su iya bari sai da safe ba. Wani zuciyan ya ce min tsakanin uwa ne da ɗanta, amma still zuciya na na ja na na je na ji me suke faɗa a ƙofar su. Ina zuwa jikin ƙofar ne na ji irin maganganun da suke faɗa, irin dai gashi nan dai ba za ka gane ba, kamar irin maganganun masu irin harkar secret cult haka. Da na ji kamar ana so a zo a buɗe ƙofar, sai na gudu na koma na je na ƙulle kaina a ɗaki. Ina dai ta kwankwanto, can kusan gabanin asuba ya dawo ɗaki. Tun daga wannan lokacin hankali na ya gagara kwanciya, ina tunanin ya ake yi nake irin wannan mugun baccin. Sannan kuma in dai na riga da na kwanta bana sake tashi sai da asuba in tashi, ko kuma da safe in buɗe ido na. Baya ga haka bana sake tashi.
Don haka sai na fara tunani, na fara bincike a hankali, ashe mijina yakan kawo min wani madara da daddare. To a kullum a wannan madaran yakan sa maganin bacci ne, ni kuma in yi bacci kamar na mutu domin ya samu ya cimma burin shi. Tun daga wannan lokacin kuwa na daina shan wannan madaran. Ko ya kawo min, na ce mishi ina reacting to madara. Ranan da ya kawo min ban sha ba, ya so ya zargi wani abu, amma ban bashi daman zargi ba, irin na san yadda na brushing ɗin shi. Ko da na je na ɗauko wani drinks ɗin na sha a gaban shi, na nuna mishi shi nake so na dinga sha. Daga nan, tun daga lokacin nake dai yin wayo, ko ya kawo min drinks nake sanin yadda zan yi kar na sha wannan drinks ɗin. Sannan na fara bibiyan al'amuran shi da shi da mahaifiyan shi. A ranar da na juye wa kaina cewa ai sun yi tsafi da ɗana ne, an ba wa dodo domin ya samu ya yi arziki. Wato jinin ɗana shine silan wannan arzikin da ya yi a yanzu, arzikin da muke ciki tare da shi. Hankalina bai kuma tashi ba sai da na ji yana maganan cewa wannan ɗan nawa wanda na haifa ɗin nan na uku, shi ma za a yi harkan tsafin nan ne da shi. A dokan tsafin nan nashi, duk wani ɗa nashi namiji da aka haifa dole a yi wannan tsafin da shi domin arzikin shi ya ci gaba da bunƙasa, kuma dama za a ringa renewing, kuma da ɗa namiji ne za a dinga renewing. Shi da mahaifiyan shi suke faɗa akan cewa dama za su nemi wani ɗan ne a yi amfani da shi, amma tun da na haihu ɗa namiji, kuma ɗa namiji ake so a dinga yin wannan tsafin da shi, don haka za a ɗauki ɗana a kuma yin wannan tsafin da aka yi da ɗana na fari. Suna magana ai nan da watanni kaza shine za a yi renewing, don haka ya fara shirye-shirye, ya yi ƙoƙari kar na gane komai. Kuma har na ji ya fara faɗa wa mahaifiyan shi cewa ai maganin baccin da yake bani bana sha. Jin wa'innan abubuwan da ya faɗa, hankalina ya riga da ya tashi matuƙa. Na fara tunanin ya zan yi. Idan na gudu yanzu za su yi tunanin me na gane me ke faruwa. Sannan idan na gudu ma, iyayena za su iya dawowa da ni, domin mijina yana yi wa iyayena komai da komai. Sannan I don't think za su iya yadda har su amince da maganan da na faɗa a yanzu. Kafin mu ci gaba da labarin nan, ku tsaya. Akwai wani trending sound ɗin da na ji. Idan har kana so ka tafi viral, kana so ka yi trending, akwai wani sound a ƙarƙashin bidiyon nan, ka yi clicking a ƙarƙashin wannan bidiyon ɗin, za ka ga wannan sound ɗin, ka yi amfani da shi. Kuma na mun alƙawari, insha Allahu za ka tafi viral, sannan za ka samu ƙarin followers. Su labarin. Da yake na riga da na ji wa'annan abubuwan da suke faɗa, don haka na fara shirya yadda za a yi na gudu a gidan da ni da ɗana. Sauran 'ya'ya matan, tun da na riga da na ji babu abin da za a iya musu, yanzu ni da ɗana nake planning escape ɗinmu. Ku kasance da ni a ƙarshen.